Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato na yi wannan bidiyo ne ba don komai ba sai don wani bayani wataƙila da zai taimaka mana to understand the situation. Yanayi da ake ciki tun daga abin da ya faru a garin Sokoto, ɓullar wata mata la'natullahi alaiha da ta yi magana ta ɓatanci ga wannan addini namu na Musulunci da kuma annabinmu mai tsira sallallahu alaihi wasallam, da abin da ya biyo baya na maganganun waɗanda ake ganin su ne ya kamata a ce suna front line wajen ba wa addinin da ‘yan addinin da kuma manzon addinin da littafin addinin kariya. Amma abin mamaki, sai aka ga Musulmi suna wani gefe, su ma kuma suna wani gefe. To abin da ya ƙara tada hankali da ba da mamaki shine abin da ya faru shekaran jiya ko kuma jiya a garin Anambra, ta yanda ‘yan IPOB masu rajin kafa daula ta Biafra suka samu mace wadda take mai juna biyu, suka kashe ta da ‘ya'yanta guda huɗu, suka kashe su, da wasu daga cikin Musulmi da suka kashe, suka ƙona dukiya, suka ƙone babura na Musulmi a wannan gari na Anambra. Inda tashin hankalin yake shine waɗancan waɗanda suka dinga Allah wadai da kisan da aka yi wa Deborah, wadda ita ta buɗe baki ne ta yi ɓatanci ga manzon tsira, wannan ya fusata masoyansa suka afka mata suka kashe ta. Ni ba tattaunawa nake yi akan yanzu halaccin ɗaukan doka a hannu da suka yi da rashin halacci ba, amma dai wannan da suka yi sai ya zamana ko da kana da fahimtar cewa ba daidai ba ne ba ɗaukan doka a hannu, to idan ka kalli scene ɗin za ka tarar ɓangarori ne guda biyu, ɓangaren wanda suka ɗau doka a hannu da ɓangaren wadda ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓatanci. To in ka kwatanta laifukan guda biyu, za ka ga ko kusa laifin Deborah ya kamata a ce ya take laifin wanda suka ɗau doka a hannu, in ma laifi ne ɗaukan doka a hannun, ta yanda in an zo magana ya kamata a ce laifin Deborah yana mantar da kai maganar ɗaukan doka da aka yi a hannu. Amma abin mamaki, waɗancan mutanen sai suka yi ta Allah wadai da abin da aka yi wa Deborah, amma ba su iya yin Allah wadai da abin da Deborah ta yi ba. To sai kuma gashi ita wannan baiwar Allah bata taka wa'ancan arnan ba, bata zubar musu ba, bata ɓarar musu ba, babu abin da ta yi musu, suka kashe ta da ‘ya'yanta guda huɗu, rai biyar lokaci guda, ga wasu adadi na Musulmi da suka kashe duk lokaci guda. Abin mamaki kuma sai muka kasa jin muryar waɗancan mutanen. Ina magana ne fa akan wa'anda ma ake ganin Musulmi ne kuma wai jagorori ne a cikin Musulmi. Sai muka kasa jin muryarsu suna Allah su yi Allah wadai da abin da IPOB suka yi, irin wanda suke ganin an yi wa Deborah, sai suka ja baki suka yi shiru. To clearance ɗin da nake so in samar a nan wajen shi ne, wallahi yawancin wa'annan mutanen da muke ɗauka shugabanninmu munafukai ne. Sun ɓoye kafirci a zukatansu ne, sun bayyana Musulunci. Saboda mene wannan maganar? Ka komo a wato ainihin makarantunmu na boko. Za ka tarar ko wanda ya yi karatun boko a gida, ina nufin ya yi karatun boko a universitoci na Najeriya, secondarori na Najeriya, primaries a Najeriya yayi, za ka tarar matuƙar bai da tarbiyyar addini, za ka tarar da shi sai an cire masa rigar Musulunci, ta yanda za ka tadda shi baya girmama addinin, baya mutunta addinin, bai ɗauke shi a matsayin komai ba. Dalili kuwa shine tun kana firamare fa ake koya wa mutum kafirci a makarantunmu na boko, kawai ana yin shiru ne ana rurrufawa. Misali, ka ɗauki manhaja ta social studies, Social studies tun kana primary one za a yi ta koya ma, ka gama primary kai junior secondary ana koya ma social studies. Daga cikin manufar fa social studies akwai abin da ake cewa religious tolerance. Religious tolerance ɗin nan mafi ƙanƙantarsa shi ne ka yadda wanda yake addinin da ba Musulunci ba shi ma fa addini yake yi, kamar yanda kai ma addini kake yi. To ka ga kenan tun daga nan ake sa tubalin ginin aƙidar interfaith a cikin zukatan ‘ya'yanmu tun daga firaimarorinmu, banda sauran manhajoji da ake koya kafircin da ya fi wannan. Sannan idan ka ƙara tahowa secondaries ɗinmu, ka ɗauki kwasa-kwasai irin su chemistry, physics da su biology, ana yin theories wanda sun saɓa Musulunci kai tsaye. Misali, yanzu abin da ake cewa al-ilhadul jadid, wato aƙida ta atheist, ta babu Allah, za ka tarar da wannan sabuwar busawa aƙidar rai da wato ainihin ƙarfafa ta ne ya faru tun 1800 ko 80s, lokacin da Charles Darwin ya fito da theory of evolution. Tun daga nan maganar ba Allah ta taso. Shi isa ma wannan da ya yi wato ainihin Root of All Devils, akan abin da yake ta gini kenan, akan abin da Charles Darwin ya abu. To har yanzu fa ana koyar da wannan theory ɗin na wato ainihin Darwinism a secondarorinmu da universitocinmu da kaza. To wannan ya sa za ka tarar wanda baya da addini, za ka tarar idan ya kwankwaɗi boko, za ka ga ya zame wa wato ainihin Musulunci matsala, saboda za ka tarar ba shi da komai na Musuluncin illa kawai amsa sunan musulmi ne, yana sa rigar Musulunci, lokacin da aka haife shi an yanka rago. Wannan wanda ya fa boko a gida kenan. Shi isa za ka ga aƙidar interfaith, aƙidar atheist, aƙidar kaza, aƙidar kaza, za ka tarar daga ‘yan boko take. Za ka tarar babu wani mutum wanda bai taɓa yin boko ba aka haife shi a cikin al'ummar musulmi da za ka tarar atheist ne. Na ƙalubalanci mai sauraro na in zai iya kawo mutum ɗaya tal wanda yake iyayensa musulmi ne suka haife shi a cikin wannan al'ummar tamu ta Musulunci, amma ya zo yake da'awar ba Allah kuma bai yi karatun boko ba. Za ka tarar haka masu aƙidar interfaith, za ka tarar babu wanda za ka tarar wanda bai yi karatun boko ba yana aƙidar interfaith, saboda wato boko da ‘yan boko sun zama kamar wata gada ce da arnan duniya suke amfani wajen ƙetarowa cikin al'ummar musulmi su yaɗa aƙidunsu na ɓarna, aƙidar interfaith, aƙidar feminism, aƙidar atheist, aƙidar kaza, aƙidar kaza, ta kan ‘yan boko suke abu. To idan mai sauraro na ya fahimci wannan, sai mu tafi ga shugabanninmu da suke shugabantar mu. Za ka tarar wani a cikinsu nursery ɗinsa ma a Turai ya yi, firamarinsa a Turai ya yi, secondarinsa a Turai ya yi. Za ka tarar mafi ƙaranci a cikinsu shi ne wanda ya yi digirinsa na farko ko digirinsa na biyu ko na farkon da na biyu ko ya yi PhD ɗinsa a Turai. To a irin wannan yanayin za ka tarar idan ka kalli gaba ɗayan five agents of socialization, ɓangarori guda biyar wanda su ne suke gina tarbiyyar ɗan adam, za ka tarar kai tsaye guda huɗu na irin wannan mutumin gaba ɗaya arna ne. Misali, abu na farko a cikin agent of socialization shi ne family. To familin dama wataƙila za ka tsince shi familin dama ba na masu addini ba ne, ina nufin iyayensa ma in ka bi diddigi za ka tarar ba wani ilimi ne da su na addini ba. Sai suka ɗauke shi ko i samu dama sai ya faɗa ƙasar arna ya je da sunan yin karatu.
Yana zuwa za ka tarar daga family. Abu na biyu a cikin agent of socialization shine school, makarantar da kake zuwa. Makarantar da kake zuwa tana taka muhimmiyar rawa wajen yi maka tarbiyya, bal irin tarbiyyar da wato ainihin familinka yake yi ma, irin ta makaranta take yi ma. Bambanci kaɗai shine na family informal ne, bi ma'ana haka ake yin sa zuba ta ci barkatai. Shi kuma na makaranta formal ne, an tsara, an shirya daga shekara kaza zuwa shekara kaza, an baka tarbiyya iri kaza zuwa shekara kaza, ka gama za a baka certificate, akwai tsare-tsare. Amma dai da family ka da makaranta abu ɗaya suke yi. Wannan yake nufin idan aka jefa ka makarantar da bata dace ba da al'ummarka, bata dace ba da tarbiyyar addininka, bata dace ba da al'adarka, to za ta baka wato ainihin sakamako mara kyau. To kuwa makarantun da muke jefa 'ya'yanmu a Turai sun saɓa wa addininmu, sun saɓa wa al'adarmu, sun saɓa wa komai namu. Suna zuwa sai su fara koya musu kafirce-kafircensu da sauransu. Sai kuma abu na uku a cikin agent of socialization, wanda suka ce shi ne agent of socialization da ya fi kowanne tasiri ga socializee, ga ɗan adam yayin da ake yi masa tarbiyya, shine peer group. Lokacin da ya je Turai yake karatu, gaba ɗaya abokansa Turawa ne, arna, kafirai. A cikinsu akwai Kiristoci, a ciki wataƙila akwai Yahudawa, a ciki akwai atheist wanda ba su yadda da Allah ba. To wannan abokan nasa sun fi family, sun fi school, sun fi komai tasiri a cikin rayuwarsa. Saboda haka sai ka ga sun yi influencing ɗinsa, sun dasa masa munanan aƙidu na rashin ganin girman addininsa, na rashin ganin girman Allah. A wani lokacin ma su gamsar da shi babu Allah, a wani lokacin su gamsar da shi da addininsa da nasa fa duk abu ɗaya ne. Shi isa za ka ji a cikin waɗannan manyan namu wani yana cewa wato ainihin da mu da fa Kiristoci ba a san da Yahudawa ba a san wanda yake kan daidai ba sai an je lahira gaban Allah, shi ne zai bambance to musulmi ne akan daidai ko Kiristoci ne akan daidai. Wannan ne yasa kuma za ka ga wani da ya buɗe baki ya yi magana sai ka ji kai wannan ai arne ne, amma kuma dai sunansa na musulmi ne, muna masa kallon musulmi amma maganganunsa na arna, saboda tuni wataƙila an gamsar da shi fa babu Allah. Shi isa za ga an zagi manzon Allah, sai ga a cikin irin wa'annan suna ganin ya za a yi dan an zagi wani mutum a tashi hankali, saboda da manzon Allah da Allah da Ƙur'ani ganin su suke yi kawai wata dai magana ce ake faɗa dai dan a hana mutane holewa. A nan ne nake tuna wata magana da Dr. Abdallah Umar Uthman Gadon Ƙaya yake ba mu labari. Yace wani lokaci wani ɗan boko, wani dakta abokin aikinsa a jami'ar da yake aiki, yace izo i same shi wai yake ce da shi, wai kuwa malam, anya maganar wuta da aljannan nan ba kawai kuna faɗa ne don ku yi deceiving ɗin mutane ku hana su morewa ba? To sai ka tafi family, wato ainihin school, ya sunansu, peer group, sai ka matsa gaba, mass media, gidajen talabijin, gidajen kaza da yake sauraro, za ka tarar na Turawa ne. Jaridu da yake karanta na arna ne. Littattafai da ake bubbugawa i siya a kasuwa ya karanta na arna ne. Komai na arna ne suke kewaye da shi. Saboda haka ya sani ko bai sani ba yana kwankwaɗar aƙidarsu ta kafirci ne. Yana son su, yana kaza, yana kaza. Abu na biyar shine religion, addini. To addini kuma ya yi nesa da shi, ya bar cikin al'ummarsa, ya bar inda za a gaya karantar da shi addini. Ni na sani wanda yake ambassador ne, tun da na taso ni na san shi ni kawai a ce wane ya canja ƙasa yanzu ya koma kaza, wane yanzu ya bar ƙasa kaza ya koma kaza. To akwai wani babban ɗansa wanda da shi suke wannan yawace-yawacen ƙasa-ƙasa ɗin.
Sai da wannan babban ɗan nasa ya haura shekara 25 a duniya sannan ya dawo da shi Najeriya. Abin da zai ba ku mamaki, lokacin sai yake son ɗan nasa a sa shi a makarantar addini. Wallahi billahi azim, yana wannan shekara 25 ko sama da haka ɗin da aka kai shi makarantar allo, wallahi da aka gwada shi a wata makarantar Islamiyya, aka gwada shi a ga wani aji za a sa shi, wallahi suka sa aka sai mar a wato ainihin allo, aka rubuta masa alu an baki wauzal. Daga nan zai fara. Abin da ake nufi da wannan shine har ya shekara 25 ba shi da komai a musulunci, zai fara ne kamar wanda ya sunansa, wanda yara da ake ɗiba gutsi-gutsi yanzu ya fara magana aka kai shi makarantar allo, to daga nan zai fara. To fa wai shi ma da sauƙi har an dawo da shi, har ma an kai shi an ce ya yi makarantar, har an rubuta mara alu an baki wauzal ɗin, duk da shi ma ƙin zuwa ya daina. To akwai wanda fa kwata-kwata ba za a yi ba. Shi isa za a ga duk lokacin da aka samu zamiya, aka zo wani taron siyasa, aka ce za a karanta Ƙur'ani ko za a yi addu'a, za ka ji tafka-tafka Fatiha ba sa iya karantawa. Wani mataimakin shugaban ƙasa ce mar ake ma wai na Madina, wai ɗan saboda tsabar zuwansa Madina ya zo Fatihatul Kitab. Fatihatul Kitab da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam yaqra fiha bi Fatihatul Kitab ko bi ummil Qur'an, babu sallah ga wanda bai karanta ta ba, wallahi ya kasa karanta. Kuma yawancinsu baki ɗayansu haka suke. Za a ka sha mamaki da za a tara wanda ake ganin su ne shugabanninmu da 'yan siyasanmu, a ce kowa ya yi wa Annabi salati, za ka ji hauka, wallahi ba za su iya ba. To irin waɗannan mutanen da suka yi nisa da addinin musulunci, suka je aka ɗura musu baƙar aƙida ta kafirci, aka ɗura musu baƙar aƙida ta cewa addinin musulunci da kiristanci da yahudanci duk abu ɗaya ne, ba a san wanda ike kan daidai ba sai an je gurin Allah. Aka ɗura wasunsu baƙar aƙidar babu ma Allahn kwata-kwatansa, suka sha suka kwankwaɗa, sai kuma suka dawo gida Najeriya. Dama duk da manufa ake, za ga an zo wai scholarship kaza wa ƙasa kaza ta ba da scholarship kaza, da manufa suke yi. Ko dai manufar idan kuka ɗebi 'ya'yanku kuka kai musu su, sai su duba su ga waye mai ƙwaƙwalwa a ciki, wane ne wato za su more shi. Bayan ya gama karatun sai su nuna mar wani salary mai kauri, su ce ya ci gaba da zama a ƙasarsu. Sai sun gama tanɗe shi tas shekara 60 da wani abu, ƙwaƙwalwarsa ta yi expire, sai su sallamo shi su dawo muku da shi gida. Ko kuma waɗanda an cusa musu baƙar aƙida sai a dawo da su cikinku don su zama su ne jagorori, ta yanda kai tsaye za su dinga karɓar imla'i daga wajen arna a duniya. Me isa kuke ganin duk mai addini ba a barin sa ya wato ainihin shugabanci? To irin waɗannan mutanen sai suka dawo cikinmu, sai suka zama jagorori. To sai abin ya zama musu kikikaka. Wannan aƙidun da suka shawo suka ciko zukatansu da shi, in suka bayyana mana su, za mu ce arna ne, mu far musu, mu ƙi su, mu ƙwace wato wataƙila matarsu da muka aura musu a ‘'yarmu ko ƙanwarmu ko kaza, mu ce sun kafirta, mu ƙwace, mu ƙi zama da su, mu ƙi yadda da su. To da suka tsinci kansu a wannan yanayin, sai suka tsinci kansu a cikin irin yanayin da Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul ya tsinci kansa a ciki lokacin da Annabi ya je garin Madina. Ya ce bai yi imani da Annabi ba, Annabi ya yaƙe shi, wataƙila a kashe shi, a halatta dukiyarsa, a kore shi daga garin Madina da shi da abokansa. Saboda haka sai suka ga to abin da za su yi, su ɓoye kafircinsu a cikin zukatansu, su nuna wa Annabi da sahabbai cewa to sun yi imani. To shi ne halin yawancin waɗanda muke ganin shugabanninmu. Sun yadda da arna, sun yadda da kafirci, sun saki jiki da shi, Sun bana ba shi goyon baya, shine abin da suke ganin ya kamata a rayu a kai, amma in suka bayyana haka mu kuma ba za mu yarda da su ba. Saboda haka sai suka nuna mana musulunci a fili, suka ɓoye kafirci a cikin zukatansu. Shine dalilin da ya sa a taƙaice za ka ga duk lokacin da wani murɗa-murɗa ta taso, sai ka ga wato ainihin tsiraicinsu yana bayyana. Dama shi munafuki ba ka iya gane shi sai lokacin da wata fitina ta faru. Kamar lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita Tabuka ne. Lokacin da ya fita Tabuka, lokacin aka gane munafukai, saboda yaƙi ne wato ainihin da sai muminin gaske ne zai iya jurewa. Lokacin suka kasa jurewa, suka bayyana, aka gansu, aka gane su. To kamar haka ne shi munafiki kuna zaune da shi ba za ku taɓa ganewa ba sai lokacin da wata waƙi'a minal mawaƙi' ta faru, sai lokacin da wata fitnatun minal fitan ta faru, lokacin za ka gane muminin gaskiya, ka gane kuma munafiki. To shine yanzu yanayin da muke ciki, za ka tarar da yawa yawan su munafukai ne 'yan siyasar mu. Ƙarya suke yi, ba sa tare da musulmi, suna tare da arna. Amma ba don haka ba, ƙiri-ƙiri za a kashe musulmi 100 su yi shiru, amma a kashe kafiri ɗaya wanda kuma sai da ya taka mana kuma ya zubar mana sannan aka kashe shi, ka ji su suna ta cara kamar za a tashi duniya, amma kuma jinin musulmi ba komai ba ne a wajensu. Da wannan nake fatan mu fahimci yanayin, mu dinga ganewa abin ko da ya ba mu takaici, to kar mu yi mamaki, mu san cewa dama muna rayuwa ne da munafukai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.